Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
Uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tsaya faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: yursalu alaikuma shuwadun, wato ana za a turo maku ko ana aiko maku da shiwadun min narin, shine harshe na wuta, shiwad mai tsananin zafi, wa nuhasan shine gulla wadda take narkakkiya, wato kamar dalma. Falatan tasiran, ba kwa iya taimakon junanku. Wato wannan daidai yake da inda Allah subhanahu wata'ala, wato wasu ayoyi da Allah ke ba da labari, misali ga wanda suke zuwa sama daga cikin aljannu domin su sato magana. Allah yake cewa yana tura musu da ana masu wutar ruwa na mai na yula, taurari wanda suke masu tartsatsi. Shi yasa za ka dinga ganin yayin da suke wannan tartsatsin, wato suna koran me, suna koran aljannu ne waɗanda suke zuwa suna sato magana daga sama, sai su baiwa bokaye. Ƙila zai je, idan ya ji ya yi sa'a ya sato wani magana da ya ji abin da zai faru, sai ya zo ya faɗa ma boka. Shi boka idan ya faɗa ma mutum, ƙila a wannan sai ka ga yayi gaskiya, amma sauran ƙarya sai ka gan shi yana da ƙarya 100 amma gaskiya guda ɗaya. Saboda da farko aljannu shaiɗanai suna sato maganan kafin a sanya waɗannan yulan waɗanda suke koransu. To fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke karyatawa? Wannan duka ni'imomi ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan al'umma. Shi yasa muka yi bayani a darussan da suka gabata cikin hikimomin maimaita fa bi ayyi ala'i a wannan suran. Wani zai iya cewa dan me aka yi ta maimaita ta, amma malamai ma'abuta ilimi suka ce tsakanin kowace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban da waninta akwai ni'ima wadda ta sha bambanci da wancan ni'imar, shi yasa aka yi ta maimaita ta, wanda an maimaita ta wajen sau 30 da wani abu, kusan 31. Fa idan shaqqati sama'u fa kanat wardatan kaddihan, yayin da aka tsage sama zaka ga ta koma kamar ta yi ja sosai, ita shine warda kaddihan, sai ka kamar fatar da aka jeme ta ko kuma wato narkakken mai. Wannan duka zai faru ne ranar tashin alkiyama, kamar yadda Allah yake cewa idan shaqqat samaa, idan sama'un shaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat. Haka Allah yake cewa yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. To a wannan lokacin zaka ga sama ta koma ja ja jajir, ta yi ja sosai. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wanne ne daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa? Wato mutane da jinsin mutane da aljannu kenan, shine tukadhiban. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, wannan yinin kuma wato ba za a tambayi mutane da aljannu ba akan abubuwan da suka aikata na laifuffuka. To a wannan ayan kenan. A wasu ayoyi Allah subhanahu wataala ya yi bayanin kowane mutum sai an jefa masa tambaya akan zunuban da ya yi, ka aikata kaza, don me ka yi shi? To ya za mu yi muƙarana, comparing ɗin wancan ayoyin da wannan aya? Al-imam al-hafiz Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alai yake bayani a cikin tafsirinsa cewa wato ranar tashi alkiyama matakai ne, ana gama wannan matakin za a shiga wannan matakin. Matakin farko shine wanda 'yan adam ba za a musu tambaya ba, kuma babu wanda zai iya yin magana, kamar yadda Allah ya yi bayani a cikin Alkur'ani mai girma. Mataki na biyu shine za a zo matakin da kowane za a yi challenging ɗinsa akan ayyukan da ya yi. To kun ga wato za a shuɗe da matakai ne. To wannan shine a warware wannan ayan da ta zo a wannan da ayoyin da suka zo cewa kowane mutum lalle za a masa hisabi kuma a yi mai tambaya akan ayyukan da ya aikata da zunubansa. Shi yasa malamai muka yi bayani a tafsirai sun warware ire-iren waɗannan ayoyin, wanda bai sani ba sai ya ɗauka akwai contradiction a cikin Alkur'ani mai girma, wato tufka da warwara, ta'arud. Shi yasa babban malami Al-Aminu Shanqiti ya rubuta littafinsa Daf'u Ihamil Idtirab, wanda muka ambata a kwanaki, a fi ayatil kitab, wato ayati kitabillah azza wa jalla, domin warware waɗannan Ayoyin wanda kamar akwai cin karo tsakaninsu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wanne ne daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala kuke ƙaryatawa? Wato mutane kenan da aljannu. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Da Allah yake cewa sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, wannan madda ce ta sila wanda al-Imam Warshi riwayar farko da aramma Malam Diya'ul Haq ya karanta yana jan ta haraka shida. Mun yi bayanin maddodi a guda a cikin wanda Warshi yake jan su haraka shida qaulan wahidan. Akwai madda ta wanda ya sha bamban da dama da wasu daga cikin ƙurra'u. Akwai silatul sila tamimil jam'i, sannan akwai maddul ja'iz, akwai maddul wajib, akwai silatul al-kubra, wato idan aka samu ha'un sai bayan ta aka samu hamzatul qat'i. Wannan maddodin duka wato al-imamu Warshin da ake karatu a Najeriya da dama daga cikin ƙasashe na Afirka da ita, yana jan wato wannan maddodin haraka shida ne. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, mun yi bayani akan wannan ayan a darussan da suka gabata. Ya ma'sharal jinni wal ins, a riwaya ta Warshi wal ins, in istata'tum, a nan ma yana da sila, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawat. Warshi yana da naql a nan, min aqtari samawati wal ard, haka kalmar lard. Mun yi bayanin menene naqlu da sharuɗanta a shirye-shiryen da suka gabata. Fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Wannan kalmar sultan ana so mutum ya bayyanar da lamun a nan, shi yasa wannan izhar ɗin ake kiransa izhar lami lism, izhar lami lism. Kuskure ne mutum ya ce bisultan, bisul sul, wato zai tsefe lamun ɗin ya bayyanar da ita. Wannan ana kiran izhar lami lism, wanda izhari malaman tajwidi sun karkasa shi ya kai wajen shida, ya kai wajen guda shida ko sama da haka. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, yursalu alaykuma shuwadhun min nar. Wannan shuwadhun min nar, wannan idghamu kamil ne amma bi gunna. Mun faɗakar sosai akan zance mafi inganci, duk inda aka samu nunun ɗaurarriya ta zo ko wasulla sai bayan ta aka samu lamun ko ra'un ko nunun ko mimun, wannan hukuncin ana kiransa al-idghamul kamil. Kamar a nan shuwadhun min nar, muna da idghamul kamil a nan guda nawa? Guda biyu. Shuwadhun sannan sai min nar, min nar. A wannan idan muka lura za mu ga idgham muka yi kamil cikakke, wato ba bar wani sifa ba wanda ta wanzu. Amma idan muka ce min wal, haka sinatun wala naum, haka man yaqul, za mu ga cewa mun shigar da nunu amma akwai wani sifa ta gunna wanda ta wanzu. To shi yasa da idan aka samu wawan ko ya'un sun zo bayan nunun ko wasu guda biyu, wannan idgham shi ake kiransa naqis. Shi kuma ɗancan harufa guda ɗin ana kiransa kamil. Sai dai idan mimun ne ko nunun suka zo bayan nunun ɗaurariya ko wasu guda biyu, fatatai ne ko kasaratai ne ko dammatai ne, ana kiransa idgham kamil bi gunna. Wannan kuma kamil bi ghairi gunna. Wannan shine abin da malamai suka rinjayar na wannan ɓangaren. Wani fala tantasiran, Warshi yana da tarqiqi ana, Hafsu kuma tafkhimi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, fa idan shaqqat as-sama'u, wannan maddul wajib ne. Hafsu yana jan ta haraka huɗu, Hafsu yana jan ta haraka huɗu a tariqa ta Shatibiyya, Warshi kuma harka shida. Fa kanat wardatan kaddihan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi. Wannan ita ce sila al-kubra wanda muka yi bayani cewa Warshi yana jan ta harka shida, wato daidai take da su maddul wajib da su maddul ja'iz a wajen Hafsu. Warshi wajib ne a wurinsa. Wala jan, mun yi bayanin wannan madda ta lazim ce, ana kiranta lazim alkalamiyyul musaqqal, ana jan ta haraka shida, sai a yi ma nunun gunna haraka biyu, jan, tare da tabbatar da gunna haraka biyu. Daidai take da su wala dallin da su tammatul kubra da su sakha. Waɗannan duka dole mutum zai ja su da tsawon haraka shida. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, wannan ayan mun yi bayanin ta a shirin da ya gabata. Mun ɗauko bayani akan sifofin harufa, inda muka yi bayani akan aljaharu. Muka ce yau za mu yi bayani akan kishiyan jaharu, ita ce hamsu. Idan aka ce ma'anan sifa ta hamsu, a hamsu a larabci shine alkhafa, Amma a wajen malamai na tajwidi shine jarayanun nafas inda nutqi bil harfi li da'f al i'timadi ala hadha al harfi. Wannan shine ma'ana hafs a wajen malamai na alqur'ani na tajwidi, wato fidda iska yayin da za a fidda harafi wanda yake da wannan sifa ta hamsu din. Harfan da suke da hamsu guda 10 ne. Fa hathahu shakhsun sakat. Asalin kalmar sakata ne fa hathahu shakhsun, wato mutum ya yi shiru, fa hathahu shakhsun, sai wani ya kwadaitar da shi akan magana. Ma'anan wannan ibaran kenan, sakata fa hathahu shakhsun, ya yi shiru ya ƙi magana, sai wani ya zo ya kwadaitar da shi akan yin magana. To waɗannan su ne harufa guda 10 da aka dunkule su. Duk yayin da kake karatun Alƙur'ani, idan harufan nan suka zo, kuma sifa ce lazima, sa'on ta zo da wasu harafi ya zo da ɗauri ko ya zo da wasali, dole za ka fidda masa me wato sifa ta hamsu. Amma faɗakarwa mai muhimmanci ga ɗaliban Alƙur'ani, ko in ce ga dukkan musulmai, tunda Alƙur'ani na kowa da kowa ne, cewa idan ya kasance hamsu a harafi wanda yake da hamsu ya zo da ɗauri, tabbatar da hamsu wannan sifa ɗin ya fi ƙarfi fiye da idan ya zo da wasali, fata ko damma ko kasra. Misalin haka tak tak, dole za ka yi mai wannan ɗan iskan shine hamsu. Haka kuma at ja'at hum, at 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 hum, dole za a fidda hamsu, wato ɗan fitan wannan iskan shi ake kiransa hamsu. Akwai matsala haka fa af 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 ida af ida, dole za ka ce af. Idan ka ce af, wannan mafi yawancin masu karatun Alkur'ani suna kuskure wajen fa'un, sai su ce af ida. Larabawa ba su da fa fa, wannan ba harshe ba ne na Larabci, sai dai fa af ida af ida, wannan haka ake so. Haka fahathahu shakh shakh. Haka idan kha ta zo da ɗaure, akh akh, sai mutum ya fidda wato iska kaɗan. To a nan akwai abin da nake so in faɗakar da shi. Ma wasu daga cikin ɗaliban Alƙur'ani mai girma wato suna samun cikurkuɗewa ko iltibasi wajen ta'un, sai su ce ai sabida ta'un da kafin suna da shidda, to ba za a dinga yi masu hamsu ba yayin da ake karatu. Wannan kuskure ne. Ita hamsu sifa ce wadda take lazima, dole ne sai an tabbatar da ita. To saboda haka shi ma'anan shidda shine rashin tafiyar da sauti yayin karatu da karatun Alkur'ani. Saboda haka babu cin karo ko alaka da hamsu. Shi kuma ma'anan hamsu fitar da iska, ba wai sauti ba. Akwai bambancin sauti da kuma mai da iska. Saboda haka hatta ta'un da kafin suna da iska in za a yi karatun su, koda sun zo da ɗauri. Sai dai zaka ce fidda iskan ba zai kasance mai yawa ba, saboda me? Suna da sifa na ƙarfi, shine shidda ɗin. Harufan shidda kuma ga baki ɗayansu harufa ne masu ƙarfi, amma sai Larabawa suka yi niyyar wato rage ma ƙarfin nan ƙarfi, sai kasance duka sifofin shidda suna da wani sifa mai ƙarfi, wato kamar wannan suna da sifa wanda yake rage musu, afwan, suna da sifa wanda yake rage musu wannan ƙarfin, kamar da ta'un da kafin suna da sifa na hamsu. Hamza ana tashilinta, cikin hikimomin yin tashili kenan ya rage mata ƙarfi. Sauran harufa su kuma ana yin me? Ana suna da sifa na ƙalƙala. To kun ga yin ƙalƙalan nan ya rage ma me? Ya rage musu ƙarfi sauran harufa. To saboda haka zance mafi inganci, da ta'un da kafin duk da suna da shidda, amma ana fidda masu hamsu, sai dai kada ya yawa. Ja'at hum athum, sai a ce kaman ya faru a wannan matsalan a wasu shekaru a musabaka, sai ka ga wasu alƙalai suna yi ma ɗalibi danja idan ya fidda a hamsu. To wannan kuskure ne, dole sai ya fidda me? Ya fidda wannan hamsu ɗin. A sai dai ya kasance iskan ba zai yi ƙarfi ba, saboda shi ma'anan hamsu shine fidda iska, shi kuma shidda kame harafi daga tafiyar da sauti yayin karatunsa. Saboda haka akwai bambanci tsakanin iska da sauti. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.